Alaikum salam wa rahmatullah.
Za mu so mu ji cikakken suna, Allah ya
Abubakar Adam.
Daga
Katsina.
To, Allah shiga ta malam, an wayi gari da labarin cewa an ɗage zaɓe, mutane sun shirya baki ɗaya, wasu sun taho daga garuruwan da suke aiki da garuruwan da suke kasuwanci, sun koma garuruwansu inda suke iya jefa ƙuri'a. Sai aka wayi gari cewa an ɗage zaɓen, an sa wata ranar daban. Yaya wannan labari ya same ka?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. A wannan labari, gaskiyar magana, ya girgiza ni Allah, amma kuma kawai abin da ban sani ba, wanda watakila sai masu kusa da abin da ruwa da tsaki suka sani, kila suna da matsalar da ta sa suka ɗaga.
Haka ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da hujjar cewa a matsaloli aka samu wurin abin da ya shafi kayayyakin aiki da isar da su wurin da ya kamata da sauransu, shi yasa suka ga cewa akwai buƙatar sai an ɗage ranar yin zaɓen don su sami isasshen lokacin isar da kayayyakin aiki ko ina.
To, in haka ne, har gaskiya ne ya tabbata, suna da gaskiya, tunda shi komai dan hali ne. Amma kuma ai an yi ta magana da su, suna cewa sun shirya.
Haka ne.
Mu ma muna cewa mun shirya, amma ba dalili amma tashi na gano ka lokacin da ka shirya tsaf sai a ce ai an hwasa. Ko dai da yake ce Allahu alam, shi na gaibu sai Allah. Wato za ka ji baka ji daɗi ba, daɗi kan ba magana daɗi.
To, amma kana ganin hakan zai yi tasiri ga zaɓen in ranar da sabuwar ranar da aka sa ta zo?
To, mu a wurinmu, ko sun ɗaga ko ba su ɗaga ba, zai yi tasiri, amma wasu a wurinsu ba zai yi tasiri ba. Mu tun da muna shauƙin sai mun jefa Baba
Baba
Buhari, sai mun je ka jefa Baba Buhari. Da haka mu ko an ɗaga ko ba ɗaga ba, duka zai tasiri mu gare mu wajen jefa ƙuri'an mu. Ban mu da wata kasala komai. Yanzu kuma na nan muna shirye mun hudo ƙuri'a, mu kakkaɓe mata ƙura da tamu da ta iyalanmu gabaki ɗaya.
Idan ranar ta zo za ku sake fita?
In ranar ta zo za mu sake wuta fiye da yadda ma suka ɗaga ɗin. Ai sun tsima mu.
Na'am. To, wani kira za ka yi ga mutane da kamar yadda na faɗi suka taso daga wasu garuruwa, suka tafi garuruwansu don su ga cewa sun jefa ƙuri'a, amma kuma aka ɗage ranar? Wasu daga cikinsu watakila gwiwarsu ta yi sanyi, za su ce su ba za su sake.
To, alhamdulillah, wanda ba su ji daɗi ba sai haƙuri, sai haƙuri. Asabr la yati illa bi khairi. Asabr juz'un min al-imani kan ra's min al-jasad. Sai ya haƙuri, sai ya haƙuri. Haƙuri tare yake da imani. Duk wanda kaga ya faɗa wani hali, to bai yi haƙuri ba. Duk wanda kaga an kama shi da rashin imani, ba shi da haƙuri. Duk wanda kaga an kama shi da rashin gaskiya, bai da haƙuri. To, don haka muna roƙon mutanen da ba su ji daɗi ba, don Allah su sabka, su yi haƙuri, su sake dawowa again wa irin wannan ranar ɗin da aka sa, su zo fiye da yadda su ma suka zo daga farko ɗin. Insha Allah rabbi, ba mu da kasala kuma ba mu da faɗuwar gaba ta cewa mu ba za mu yi winning ba, insha Allah.
To, kana jin cewa kana da ƙwarin gwiwa cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta za ta yi abin da ya kamata daga cewa ba a ƙara samun matsala makamanci wannan?
A'a, an lura an tabbatar da cewa ba za ta yi abin da ya dace ba, a satin mai zuwa ma a canza wani.
Wani?
Wani a kwamishina ɗin babban. Ba matsala daga can ta taso ba. In ba zai iya ba, ya bari a sa wani. Ya kamata gwamnati ta lura da haka. In kasawa shi ce kawai, a sake wani. Don ko kasa gwamnati ce, to gaskiya ta zage dantse.
To, mun gode.
Yawa, alhamdulillah, masha Allah, barakallah fika wa fina jami'a, alhamdulillah.